San baki kyauta ba. Bai kamata ki musu haka ba. Yanzu abin da kika yi musu ya sa kin jawo min zagi. Ke ma kuma sun zage ki. A gabana suka ci miki mutunci, a gabanki suka ci min mutunci.
Ka yi haƙuri yaya, na ga suna niyyar wulaƙanta ka ne da kuma ni. Shi yasa na ɗauka hakan, amma ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba.
Mun zo tare da kai kuma yanzu ya kake so na yi kenan? Ya kamata ka min kawaici, Sultan.
Kaga, dan girman Allah ka saurara mini, ni fa ka san kaf duniyar nan ba a haifi mace da ta isa ta zauna tana gaya min magana ina kallon ta. Wallahi da ban maida mata da magana bayan yana da tuni yanzu ina zo ina matsayin gawa na mutu, kai ma ka sani.
A'a, to tsaya Sultan, tsaya Sultan, abokinmu ne wannan ya shiga cikin jarrabawa. Dole kai mana kara, kai kawaici. Idan ba za ka taimake shi ya samu abin da yake so bai kamata kai kuma ka zo ka bata ba. Yau ka fara zuwa gurin nan, yau na ce maka idan ba za ka yi haƙuri da halin mace bai kamata mu zo da kai ba. Ka ce za ka zo, kuma yanzu gashi nan mun zo, ka zo kana nema ka bata mana lamari.
A yanzu bana cikin masu goyon bayan aurenki da Bilal.
Umma, kar ki damu, ni na haƙura, zan aure shi. Babu komai. Ki bar wannan maganan kawai, ta wuce.